Allura ta tono garma, Mansura Isa ta tona asirin Rarara. G-Fresh sun jame da Sayyada. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu sai dai mu ce allura ta tono garma. Domin kuwa a halin yanzu fa tun wannan sati da muka shiga, ko kuma dai in ce satin da ya gabata, aka fara jin wariyar launin fata, ko kuma dai aka fara jin wariyan kai daga cikin 'yan Kannywood, inda ake ta babban kaɗo surukan Dauda Kahutu Rarara. To a halin yanzu fa Mansura Isa a karo na biyu, ko kuma dai in ce ta fito ita ma inda ta bankaɗo surukan shi Dauda Kahutu Rarara. Sannan za ku ga a halin yanzu wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta na G-Fresh Kano State Material da Sayyada Sadiya Haruna. Sayyada Sadiya Haruna ta dawo daga Saudiya, babu inda ta tsaya sai a gidan G-Fresh da ke Abuja. To a halin yanzu fa sun ci gaba da tsola tsiyarsu bayan da Sayyada Sadiya Haruna ta je ta nemi yafiyar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kuma ta janye tsinuwar da ta yi wa G-Fresh a kwanakin baya da ta je ta yi addu'a a ɗakin Allah. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyoyin sai ku gani idonku. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe. Kwana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga fayafayen bidiyoyin sai ku gani idonku.
Assalamu alaikum. Wannan sako ne ga Aisha Humaira da Dauda Kahutu. Kun san lokacin da zan fita a group ɗin nan, na yi muku alƙawari cewa ba zan yi interview ba, ba zan hira ba, da I'm matured enough in fito media ina ƙananan maganganu. I have a lot on my head. Amma kamar na ga kun karya alƙawari tsakanina ni da ku, na ga abubuwa na ta yawo, ana cewa wai an fita ne don son zuciya akan kuɗi ne, kuɗi ne ya raba da sauransu. Kun gani, yau shekara 23 ko fiye ina siyasa, sannan kuma ina cikin Kannywood, sannan kuma political science na karanta a matsayin digiri dina. Kun ga tsarin ku duka muna cikin ta, mun san ya aka ɗauko tsarin, me aka ce kuma da ya aka ce amana. Har wanda suke zaune a ciki da aka ce a ba da farar takarda, aka dawo aka canza aka maida shi bakan takarda, ba wanda ba mu sani ba. Abin da nake so ku sani a nan, ni ba na son in yi rigima, kuma ba tsoron uban kowa nake ji ba, kuma ba na shakkan kowa, kuma kowa ya san ni. In nace ina ra'ayi ina yi, kuma zagi bai taba nunawa a jikina, domin duk lokacin da ni aka zage ni, alheri yake zame min a rayuwa. Yauwa, sannan kuma Malam Dauda, kakai tunani domin kana da mutanen da ka ajiye kana biyan su salary duk wata, daga an taba ka za su fito media su zagi mutane, su ciwa mutane mutunci. Bana tsoron uban kowa. In aka taba ni, zan taba mutum. Kaga tun da na fita a kungiyarka ban ce komai ba, ban ce kala ba. BBC da DW, Freedom, ba gidan rediyo da talabijin da ba su kira suna so su interview da ni ba, duk naki. Dan na ce ai na ga na ce ai bai ma kamata ba, amma matured enough na wuce. To a yi ɗinku, ku shiga tetayinku, ku yi rayuwarku, in yi nawa. Dududu siyasan nan wata 6 ne, wata 6 wanda zai hau mulki ya hau mulki. Yauwa, kuma ko muna so ko ba ma so, zaɓen da za a yi shi, mai rabo kuma Allah zai bawa mai rabo sa'a. Yauwa, kuma dole ko wani. Yauwa, dan na ji Lawan Ahmad yana wani maganganu. Ni na san cewa din da aka ce wata 6 an gama siyasa na, kuma dole za mu ci gaba da mutunci da daraja a tsakaninmu kamar yadda muka saba. To amma ka ku bari mu fito mu baje yanda tsarin ku yake, dan mun santa da mun shige ta, kuma ba tun yanzu ba, mun san abubuwan da ya faru a tatin tatin da sauransu. Yauwa, mun san waye mumini, mun san waye ba mumini, mun san waye munafiki, mun san waye ba munafiki ba. To ni da na fita, abu aka kawo wa Kannywood ba siyasa ba. Ka ce baka yadda in kai wa Kannywood wannan abun ba, sai dan kawo wa Triple R, domin yanzu tunda ina part of Triple R, in dai mutum dan Kannywood baya Triple R, bai kamata ya amfana da gwamnati ba. Nace maka ayir, nace ban yadda ba. Kaka manta haka muka yi. Kace kuma in zaba tsakanin dan shugaban kasa da kai, wa nake son in bi? Nace to na bi dan shugaban kasa. Nace kuma zan fita ba tare da na ce uffan wa mutane ba. Don haka kaka bari a fito a fara tone-tone. Ni ba tsoro nake ji ba. Wanda ake biyan salary suke fitowa media suke zagi, to in suka yi zagin sai me? Sai me? Me zai kara min ko me zai rage min? Kun ga na yi shiru, ban ce komai ba. Dan Allah da Annabi mu tsaya a nan. Abeg o, na go I dey hear, I no dey hear come. If aka ce a fara, to ba za a ji da daɗi ba. Yau abin da zan ce kenan.
Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba ƙasar mu lafiya. Kuma ita siyasa APC, ko kana cikinta ko baka cikinta, tun da cewa kai ɗan Najeriya ne, dole ka amfana da gwamnati. Ko ka yi APC ko baka yi APC ba, dole gwamnati, dole ka amfana da gwamnati. In ka ga dama ka yi, in muka ga dama ma mu ce mun fasa, ba za mu yi ba, kuma dole mu amfana da gwamnati, domin mu 'yan Najeriya ne mu. Yauwa, Allah ya sa mu dace.
Wai ni kan Sadiya da G-Fresh kan ba ku da ‘yan uwa ne? Ko da shike Sadiya ka tana da ‘yan uwa, don mu ne ‘yan uwanta. Goggona ce. Kai kuma G-Fresh baka da mafaɗa? Yanzu kan yi abun mai yana ban mamaki. Yanzu ku je ku yi ta abubuwan ku a TikTok yadda kuke kuna flexing, eh? A familin ku a rasa mutum ɗaya, eh? Wanda zai iya fitowa ya ce ku bari. Sadiya, ke kam ni ne ma mafaɗinki. Saboda duk family mu yanzu in ba ni ne zan zo in ce ga abu kaza ki bari ba, ba wanda zai zo ya ce miki ki bari. Ko ya huda ganye na ganin ki. And ke kuma kina gani like irin kin fi ƙarfin kowa. Ba ki fi ƙarfin su ba, kin san yan family house wallahi zo su kama ki a gidanki su miki dan banzan duka. Yanzu ma abun da suke planning kenan. Ni G-Fresh ne ma an ce min G-Fresh yana da yayuna, like what is going on? Ko yayunan ba su da kuɗi ne? Because kun san sometimes an ba ku da kuɗi a siya yayuna, kanin ku yana da irin 200K, 100K, like ya zama yayan ku fa. But if not, a ce G-Fresh yana da yayuna har guda biyu, bara ku kama min G-Fresh ku mishi dukan fitan arziki irin na wai America ba? Za ku bar G-Fresh yana abun da yake so a TikTok? Like please, dan Allah yan uwan G-Fresh, ku zo ku yi ma G-Fresh magana. Mu yan uwan Sadiya mun isa da ita. Mata magana kuma dolenta ne ta nisu, dolenta kuma ta ji. Eh yes, Sadiya, dolen kiki ji.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarin. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Mansura Isa aka hangi wani faifan bidiyo nata inda ta babban kaɗo sirrukan Dauda Kahutu Rarara tare da matarsa, wato Aisha Humaira, da kuma duk wani muƙarrabinsa, ko kuma dai in ce 'yan ƙungiyar Triple R, sabuwar ƙungiya da shi Dauda Kahutu Rarara ya buɗe na 'yan Kannywood kenan.
Sannan kun ga yanda G-Fresh ya gudanar da hada-hadarsa tare da Sayyada Sadiya Haruna, inda suka je wani hotel suka washe gari walle ɗinsu, daga nan kuma suka wuce gidan shi G-Fresh Kano State Material. Sannan kun ga fitaccen ɗan masana'antar TikTok, wato Zero Tension, inda shi ma ya fito tofa albarkacin bakinsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna mai subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da zarar mun ɗora. Mun gode.